Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 27. Wace ce Salma? Ya tsinci kansa da tambayar ta. Salma wata yarinya ce da ta kaɗe ta a hanyar dawowarta daga wajen aiki. Yanzu haka yarinyar na asibiti saboda matsalar ƙwaƙwalwa da ta samu. Yanzu lauya, me ya kamata mu yi? Domin tabbas Salisu yana cikin mawuyacin hali. Yana buƙatar taimako. Yanzu haka na san mai gida ba zai ƙyale ni ba, domin na fito masa rainil aini na shaida masa na daina tafiya tare da shi. Duk abin da yake so na daina. Kuma ni da shi sai dai a uwar watsi. Maganar gaskiya, ba za mu shigar da maganar nan kotu ba har sai mun samu hujja a hannunmu. Da a ce dai za mu samu ita wannan ɗaukar da kake magana, to da za mu iya yin wani abu. Yanzu barista, babu yadda za mu yi? Sanin kanki ne, wacce na sani na roƙe ta da ta ɗauka ba ta raye a duniyar yanzu. Kuma ko tantama ba na yi shi ne ya sa a kashe ta. Ya ƙarasa maganar cike da ƙuncin zuciya. Babu abin da za mu iya yi kam, abin da ya kamace mu mu rungumi ƙaddara kawai. Mu ƙyale shari'ar nan, domin dama wata shari'ar sai a lahira ake yin ta. Ina, ba zai yiwu ba, ya faɗa cikin ƙaraji, kana ya sake magantuwa. Don Allah ki taimaka wa Salisu da mutanen ƙauyen. Za mu iya yin komai ba, dole sai dai mu haƙura, barista ta ce. Ina da shawara, Abubakar ya saurin faɗa. Mecece shawararka? Barista ta yi masa tambayar. Me zai hana ki bincika wajen aikin su? Wala Allah ta bar ɗaukar a wajen abokinta ko abokiyar aikinta. Sam bana tunanin haka, domin Aisha mace ce mai matuƙar zurfin ciki akan al'amuranta. Ba kowa take sanarwa da sirrikanta ba, musamman idan ta ga abin na da matuƙar muhimmanci. Cabɗijan, wannan shi ake kira da samu da rashi, Abubakar ya ce. Shiru ya ratsa tsakaninsu har sai da barista ta katse shirin da faɗin, "Ni bari na wuce, domin ina da mara lafiya a gida kuma ni nake da ƙarfin kula da ita." Salma ce? Ya yi mata tambayar. A'a, kakarmu ce. Salma na asibiti kamar yadda na shaida maka, don ko shekaran jiya da na buge ɗan uwanka daga wajenta nake. Me ke damunta? Ya sake tambayar ta. Wa? Kakar tamu? Wa? Kakar tamu? Ta ba shi amsa cikin sigar tambaya. Da kai amsa mata ita, cutar Alzheimer. Ta ba shi amsa. Mecece kuma cutar Alzheimer, lauya? Ya sake yi mata wata tambayar yana mai mamakin jin sunan cutar. Alzheimer AD, ɗaya daga cikin cutar mantau wato dementia a turanci. Ana iya kiranta da senile dementia. Cuta ce ta neurodegenerative na yau da kullum wacce yawanci ke farawa sannu a hankali har ta ta'azzara. Cuta ce da take lalata memorin mutum da duk wasu abubuwa masu muhimmanci da suka shafi tunanin ɗan adam. Wacce tsufa ke kawo ta, don yawanci an fi samun ita wannan cuta a wajen tsoho. Za ka ga yana birkicewa ko ya soma abu kamar wani ƙaramin yaro. Ko su samu confusion wato kokwanto a game da abubuwa. Sukan fara mantawa wasu abubuwan ko magana aka yi musu sai su manta. Kika ce an fi samun ta ga tsofaffi? To ita kwata-kwata ba ta shafar ire-iren mu kenan? Ya cilla mata wata tambayar jin ta yi shiru. Eh, gaskiya an fi samun ta ga tsofaffi saboda kaso 50 zuwa 70 na matsalar a shekarun tsufa ake samu. Yana farawa daga shekara 65 zuwa haka ta game masa bayani cikin yadda zai fahimta. Ya ce, yanzu wannan duk garin yaya ta kamu da wannan cuta mai mugun hatsari? Abubakar kenan. Tsufa kawai, ta ba shi amsa, yana shirin sake yin wata maganar ta katse shi. Shh, ka yi shiru haka, ni zan wuce, anjima insha Allahu zan dawo. Ka daure ka sha maganinka don na san nan ba da jimawa ba za a zo a baka. To, Salisu fa? Ya yi saurin jefa mata tambayar gudun kar ta yi fit ta fice. Ina da lambar wayar likitan, zan kira shi anjima na ji ko sun fito. Wani irin suya ji yake nauyi na ƙaruwa a ƙirjinsa, tamkar an sa masa ɗingimemen dutse a kai. Yanzu ya san faɗansa da mai gida turnuƙun faɗan Iblis ne, domin ko ba a gwada ba ya san linzami ya fi ƙarfin bakin kura. Idan kuwa babu hujja, to dole ne ya zubar da makaman yaƙinsa. Zuciyarsa har yanzu alamanta masa take yi mai gida ya sa a kashe 'yar jarida Aisha, to amma ta yaya ya gano ta? Ya aka yi ya san abin da ta aikata? Da ƙyar ya janyo wayarsa a hankali ya shiga ɓangaren saƙo. Ya lalubo lambar ta ya shiga. Na samu hujjar abin da ka shaida mini. Ya biya saƙon cikin zuciyarsa. Wanda ta turo masa ne washegarin da saƙon da ya tura mata ya je. Sai dai tuni ya shiga ƙwalalo ido yana bin wani gajeren rubutu da aka yi a ƙasan saƙon nata. Mu haɗu a Zaure House, ina son ganin hujjar.
Ya biya rubutun tas cikin zuciyarsa. Ya karanta ya fi so babu adadi, yana mamakin yadda saƙon ya samu matsuguni a cikin wayarsa. Shi dai ya san tun saƙon farko da ya tura mata bai sake tura mata wani saƙo ba. To waye ya yi rubutun? Ya yi wa kansa tambaya. A zabure miƙe tsaye daga zaunen da yake, bakinsa na rawa tamkar ana buga mandiri ya furta. Mai gida. Tabbas shi ne, domin idan ba zai manta ba a washegarin ranar ya ziyarce shi gidan yari. Ya kuma ya amshi wayarsa ya ce zai yi amfani da ita. Sai da ta yi kwana ɗaya sannan ya dawo masa da ita. Shi kuma sam bai wani tsaya dube-dube ba ko tunanin zai iya ganin saƙon ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya yi furucin. Shikenan ta tabbata mai gida ne ya kashe ta, saboda ya gano tana tare da ɓoyayyen sirrinsu da idan duniya ta sani asirinsu ya gama fallasuwa. Latifa. Yadda Alhaji suka yi da Latifa haka ne ta faru, inda ya je wa mahaifinta da buƙatarsa kuma ya yi na'am, amma ya ce ya bashi kwana 2 kafin ya ji daga gare shi. Ammar, alhamdulillah jikin Malam Audu yana ta samun sauƙi, inda ko da ɓatan lokaci Tabawa bata kai masa ziyara ba, a cewar ta ai shi ɗin gawa ne, to me za ta je ta duba. Jira take ya ƙarasa a sallame ta da tumunin takabarta. Suna zaune a tsakar gida suna sheƙa ayarsu ita da 'ya'yan nata, kamar daga sama suka ga 'yan sanda na shigowa gidan. Ko magana ba su yi ba suka cafke Taga, nan fa ido ya raina fata. Cikin ruɗewa Tabawa ta fara faɗin, "Malamai, lafiya za ku shigo gida babu izini kuma har ku sa wa ɗana ankwa?" Wani daga cikinsu ne ya ce, "Muna zargin ɗanki da safarar miyagun ƙwayoyi, don haka za mu wuce da shi can don bincike." To ai kai ma ka ji me kace, zargi kace, don haka babu inda za ku da shi. Tsawa ya daka mata kafin ya ce, "Ku wuce min da shi." Kowa kansa ta yi za ta yi masa rashin kunya, nan ya sa bakin bindigar sai saita kanta, akan idan ta kuma taku zai harbe ta. Su Tabawa an hango lahira, tun ta samu nutsuwa ta yafa wa kanta. Tana ji tana gani suka iza ƙeyarsa suka yi gaba da shi. Wannan shine kamu na uku da aka yi wa Taga. Ihu ta fasa, yanzu ya za ta yi? Daman ga halin da suke ciki na cikin da ‘yar tata ta kwaso mata, yanzu kuma ga wannan, to da wanne za ta ji? Sabir. Sanda suka isa har lokacin Fatima na kwama, sai dai kawai ka je ka duba ta, ba tare da ta san waye ya je ba. Halin da ya ganta ya matuƙar tausaya mata sosai, tabbas da a ce da yadda zai yi to da ya sa ta farka. Abu ɗaya kawai ya yi mata shine addu'a akan Allah ya tashi kafaɗinta. Haka ya koma gida jiki a sanyaye, zuciyarsa fal da tausayin bayin Allah guda biyu. Salisu. Abubakar gaba ɗaya kwanyar kansa ta toshe. Ya ma rasa ya zai yi. A yau ya kira kalmar da na sani ta fi a ƙirga. Ko da yake daman da na sani ƙeya ce. Sai kawai ya tsinci kansa da komawa ya zauna kan gefen gado. Ji kake daɓas, jikinsa gaba ɗaya ya saki, bai san adadin lokutan da ya kwasa a haka ba. Har sai da malamar jinya ta shigo domin bashi magani. Maganarsa ita ce ta yi sanadin da ya sa ya dawo daga duniyar tunanin da yake ciki zuwa duniyarsa ta zahiri. Kamar yadda Barista Hadiza ta alƙawarta za ta zo, sai kuwa ga ta ta dawo. Sai dai ko da ta iske ɗakin Abubakar, bacci ta tarar yana yi. Ajiye kwandon kayan abincin da ta shigo da su ta yi, ta ja masa ƙyauren ɗakin tana mai ficewa. Ba tare da wani jinkiri ba ta wuce kai tsaye ofishin likita. Domin a ɗazu sun yi waya da shi, ya kuma shaida mata sun fito daga ɗakin yin aikin. Sun zanta sosai kafin ta yi masa sallama. Ɗakin Abubakar ta sake jefa ƙafafuwanta, sai dai har lokacin yana kwance kashirɓan yana sharar bacci. Bata tashe shi ba, ta yanke wa kanta hukuncin wucewa gida. Da daddare Abubakar ya farka. Tozali yayi da kwandon kayan abinci. Hakan ya alamanta masa cewa barista ta zo. "Duk yadda aka yi lokacin da ta zo ina bacci," ya faɗa. Ko yanzu a wani hali Salisu yake? An fito da shi kuwa? Ya yi wa kansa tambayar, yana mai miƙewa tsaye gami da faɗawa cikin bayi. Alwala ya ɗauro ya soma gabatar da sallolin da suka wuce shi kafin ya kai ga bawa cikinsa haƙƙinsa. Ya jima yana tilawar tambayar da take yawan zuwa masa akan Salisu. Rashin samun amsar kuma na sake zafafa zuciyarsa. A hankali ya miƙe ya koma kan gefen gado ya zauna. Ya daɗe a zaune kafin ya kwanta tare da rufe idanuwansa. Washe gari, da wuri ya farka ya gabatar da sallar asuba. Ya daɗe a zaune yana nema wa kansa afuwa a wajen Allah bisa laifukan da ya tafka, yana roƙon Allah akan ya bayyana gaskiyar al'amarin. Ya tona wasu mai gida asirinsu, duniya ta san abubuwan da suke yi. Har malamar jinya ta shigo bai motsa daga inda yake ba, bayan ta bashi magani ya koma ya kwanta. Barista Hadiza kuwa bata zo da wuri ba, kasancewar tana da wata shari'a a kotu. Sai da aka tashi daga shari'ar sannan ta wuto asibiti. "Sannu, yaya jikin naka?" Ta ce da Abubakar tana kallon sa. "Alhamdulillah, na wartsake ma," ya bata amsa da haka. Ta yi ‘yar dariya kafin ta ce da shi, "Na ga alama ai, Ga kanan ras da kai. Mu je ko? Shi da abin da ya ji bakinsa ya furta mata. Ina fa? Ta yi maganar cikin yanayi na tambaya. Wajen Salisu mana, ya tsinci kansa da bata amsa da haka yana mai zuro sawayensa ƙasa. A'a, ba yanzu ba, domin jiya na zanta da likita ya kuma shaida mini ya fita daga haɗari. Amma lallai yana buƙatar hutu. Ƙarin daɗawa ma an fi so ya farka don kansa. Ta ƙarasa tana tura masa kwandon kayan abincin da ta shigo da shi. Abubakar ya sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya kana ya ce, "Yanzu ba zan sake sa shi cikin idanuwana ba?" Ya ƙarasa maganar tamkar zai yi kuka. Ta yi ‘yar dariya kafin ta ce, "A'a, kar ka yi mini kuka, ni ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Don girman Allah ki kai ni na gan shi, ko ta taga ce na hango shi ko zuciyata za ta samu salama daga zafin da take yi mini. Shikenan, tashi mu je ko?" Ta ce da shi babu gardama ya miƙe suka fice daga ɗakin. Ta jikin tagar ɗakin da Salisu yake ciki Abubakar ke kallon sa, duk an jona masa wasu na'urori. Ƙafarsa ɗaya a ɗage an saƙale ta, sosai ya ji tsumin tausayin Salisu ya sake taso masa. Kafin ya ce ket sun fara zubowa kan fuskarsa. Idan har kuka za ka yi masa, to da na sani ban kawo ka ba, barista ta yi maganar tana ɗauke kanta daga kallon shi. Nan da nan ya kai hannu ya shiga sharta ruwan hawayen da ya samu matsuguni kan dandamalin fuskarsa. Bai iya ce mata komai ba, ya janye jikinsa daga jikin tagar ya soma tafiya zuwa ɗakin da yake ciki. Me yasa ka dawo, ko har ka ƙosa da ganinsa ne? Ta watsa masa tambaya. Ya sake kai hannu ya ƙara sharta ruwan hawayen da ke ta malalo masa. Ba zan iya kallon sa a haka ba, zuciyata ba za ta iya jurar ganin halin da yake ciki ba, domin kowane lokaci za ta iya fashewa. Ya zuƙe majina ta wuce zuwa cikin hancinsa kana ya sake magantuwa. Zan je ƙauyen su yau barista, ki nema mini izinin sallama daga asibitin nan wajen likita. Me kuma za ka je ka yi a can? Ta wurga masa tambaya cike da son jin amsar da zai bata. Zan je na ɗauko mahaifinsa na kawo shi nan a duba lafiyarsa, domin Salisu ya shaida min cewa tun aukuwar balahirar al'amarin da ya same su, mahaifinsa na kwance bai san inda yake ba. Su ma kuma ba su san abin da ke damunsa ba. Subhanallahi, ta yi furucin tare da sake furta, "Bari mu je tare." A'a barista, ki yi zamanki domin ba na son sake ɗora wa kaina wani haƙƙin bawan. Idan har wani abu ya same ki to ni ne sila, ni kuma ba zan so haka ba, don haka maganin kar a yi kar a soma. Ai Allah shi ne kaɗai yake da ikon zartar da komai ga bayinsa. Don haka ka cire maganar kar wani abu ya same ni, domin ina da yaƙinin muna cikin kariyar Allah, ba su isa su yi mana komai ba sai Allah ya ba su iko. Kuma shi Allah baya goyon zalunci, domin da kansa ya haramta wa kansa zalunci ya kuma saka shi tsakaninmu abin haramtawa. Na tabbata ba zai ba su nasara ba, ba za su taɓa cin galaba a kanmu ba. Zan bi ka muje domin bai kyautu ka yi tafiyar nan kai kaɗai ba. Duba da yanayin jikinka, sannan zan kira hukuma na shaida mata abubuwan da suke faruwa. Zan roƙe ta ta shigo cikin lamarin. Kina ganin sanar da su ba matsala ba ce ba barista? Ni ina jin tsoro domin yanzu harkar tsaro ta ɓaci, ya tambaye ta yana mai kallon ta. Insha Allah, domin akwai wanda zan yi wa magana, ASP ne kuma na san shi sosai, ya san aikinsa, zai fahimce ni. Idan na yi masa bayanin komai, zai kuma goya mana baya. Yanzu jira ni na je wajen likita, ta ƙarasa tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Bai magantu ba har ta fice, sai dai bai ta ɗau wani tsawon lokaci ba ta dawo fuskar ta cike da fara'a. Mu je ko? Yanzu ka zama sakakken tsuntsu, sai ka yi shawaginka yadda ruhinka yake so. Shi ma murmushi yayi yana mai zura takalmansa suka fice daga ɗakin. Ammar, yau da izinin Allah Malam Audu ya farka, zo ku ga murna wajen su Mama Suwaiba. Bayan komai ya lafa, Ammar ya gabata gare shi. Nan fa Malam Audu ya ta neman afuwarsa akan abin da ya jima na rashin kyautawa da yake aikata masa. Inda kowa ya yi farin ciki da Ammar yadda ya nuna uban babu komai, duk abin da ya faru jarabawa ce kuma ƙaddara ce, ya yarda da hakan, yanzu ai gashi suna tare. Ko da komai ya lafa, gidan su Mansur suka wuce, wanda Zulaiha ce ta gayyace shi, gayyata ta musamman. Sanda ya je baban nasu baya nan balle su haɗu da shi, duk da yana fargabar taya zai kalle shi. Sosai suka gaisa da mahaifiyar tasu kan ya haɗu da Zulaiha ɗin. Hira suke inda take tsokanarsa akan yayi kyau, ya sauya kamar ba shi ba, ya zama don. Dariya yayi kana ya ce, "Duk sauyawa ta ai ban kai ki ba Gimbiya Zulaihat ba." Dariya tayi kana ta ce, Wannan kuma sabuwar game ce ka kawo ko?" A'a ko ɗaya, tsantsar tsagwaron gaskiya ce kawai na faɗa, ke ma kin sani. Gaskiya ban yarda ba, kowa ya ganka ya gani ya san akwai bambanci. Yawwa, wai 'yan matanka nawa? Ta ƙarasa tana yi masa dariya. An zo wajen, ya faɗa a zuciyarsa. Sai da ya ɗan sha murkar ta ce wasa yake, kana ya ce, 'Yan mata huɗu, sai dai akwai ta musamman. Amma na gaza yadda zan gaya mata, ko za ki ban shawara? Ya tambaye ta yana mai kafe ta da ido. Murmusawa ta kana ta ce, lalle kam, ka ce rububinka ake yi ba mu sani ba. I, me zai hana na bawa yayana shawara? Ɗaya ɗaya ce kawai, ka je ka tunkare ta, ka sanar da ita, ka cire duk wani tsoro da fargaba. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, kina ganin hakan shine mafita? Idan kuma ita bata so na fa? Shi yasa na ce maka ka je gare ta, ta ya zaka dinga dakon son ta alhalin baka san matsayarka ba? Maybe ma ita ma tana ra'ayinka amma baka sani ba, dole sai ka isar da saƙon da kake son bayyana shi. Haka ne kam, kin kawo shawara mai kyau, yanzu zan je na faɗa mata. Ko kuma ma dai bari na tura mata da saƙo mu gani, kin ga abin da ta ce sai a san na yi, ko ya kika gani? I, hakan ma yayi, ta faɗa. Sun jima suna ɗan taɓa hira kamar mai sai ta shigowar saƙo wayarta, duk da bata yi tunanin daga inda yake ba. Amma ganin sunan Ammar ya saka ta saurin buɗewa, turus ta yi ganin abin da ke cikin saƙon. Ina son ki Zulaihat, ina so ki zama muradin zuciyata, kin amince da ni a matsayin zama uban 'ya'yanki? Zaro idanu ta yi tare da miƙewa, har lokacin ya kafe ta da idanuwansa masu kala da sexy eyes. Murmusawa ya yi kan ya ce, me yasa ko ban yi kalar wanda kike so ba, me matsalata? Sai da ta yi taku biyu daga inda suke sannan ta ce, ina farin ciki da haka kuma ina amsa gayyatar ka. Tana gama faɗa ta fice daga falon ta yi cikin gida. Dariya ya yi sosai ya kuma ji matuƙar farin ciki da jin kalamanta. Shi kuma insha Allahu zai share mata hawayenta, ba zai taɓa bari ta yi kuka ba. Ko Mansur bai nema ba ya yi wa kansa sallama ya nufi gida cike da farin ciki da annashuwa. Latifa. Alhaji Mala ya bawa Latifa auren mutumin da ta kawo. Duk da ya yi bincike amma fa ya gano cewar yana da mata biyu, sannan yana da yawan auri saki. Ga yawan 'ya'ya, don duk wacce ta shigo sai ta haifa masa yara take fita. Bai ɓata shi don komai ba sai dan shi ma a yanzu ya gane kuskuren da ya jima yana tafkawa. Wannan shawarar sun yi ta ne tare da mahaifiyarta kuma sun bata shi ɗin ne, kuma suna fatan Allah ya sa ya zama sanadin shiryarta. Kamar yadda Alhajin ya buƙata, nan da wata ɗaya aka saka, yanzu ana zaman jiran wata ɗayan ya cika a miƙa masa ita. Fatima. To jikin Fatima alhamdulillah ta samu sauƙi don har ta farka, wanda yau kwana 2 da farkawarta. Sabir kam son barka don kullum yana kan hanyar asibitin zuwa ganin jikin nata. Jingine take da filon da aka saka mata don samun taushi. Na'ima ce ta shigo ta dawo daga gida don dafo mata abinci mai ɗan sauƙi. Indomie ta fara zuba mata don za ta tafi ta ce mata tana sha'awarta. Tura mata farantin ta yi, sai dai ganin hawayen da ke kan kumatunta ya sanya ta gyara zama ta zauna gefenta. Cikin lallashi ta ce, haba Tima, wai kukan ne har yanzu? Don Allah ki rage shi. Kin san dai ba abin da zai ƙara kuma ba zai taɓa sawa ya dawo mana da Hisham ba. Kuma kina da tabbaci cewa shi kansa ba zai ji daɗi ba. A yanzu haka fa ya fi buƙatar addu'ar ki fiye da komai. Kamar ta zuga ta, ta kuma fashewa da kuka. Cikin sauri ta ce, wato ba za ki rage kukan ba ko? Kin san me ake yi wa mamaci idan ana mishi kuka? Ba addu'a ba ai. Idan kina so a yi ta yi wa Hisham to bismillah ki ci gaba. Ta ɗago jajayen idanuwanta ta ce, Na'ima, ni ma wallahi ban san sanda suke zubo min ba. Ina iya bakin ƙoƙarina don ganin tsayar da su amma sun ƙi tsayawa. Ni dai ki bar ni kawai, na rasa mutumin da ba zan iya samun madadin shi ba. Yanzu wa nake da shi Na'ima? Wanda yake son nawa ya tafi ya bar ni. To da wa kike da shi? Kar ki manta mahaifiyarki ta tafi ta barki. Ita fa wanda ya baki su ya fi ki son su, wannan dalilin yasa ya amshi kayansa. Ni dai na gaya miki ki daina yi masa kuka. Ki tsaya ki masa addu'a, kuma bana son ƙara ganin wannan hawayen, idan ba haka ba ba zan kuma zuwa asibitin nan ba. Cikin sauri ta goge hawayen, shikenan na daina, ki haƙuri. Allah ya ji ƙan Hisham. Murmusawa ta yi kana ta ce, yauwa ko ke fa? Ammar. Mansur kam ganin mutumin bai yi masa sallama ba ya sa shi kiransa. Na ce, ko dai akwai wata ƙullalliyar ne ban sani ba? Ya tambaye shi cike da zolaya. Dariya Ammar ya yi kan ya ce, wataƙila ƙanwarka ta yi awon gaba da ni. Zumuɗi ya sa na kasa nutsuwa har na tsaya mai sallama. Shi ma dariya ya kafin ya ce, kun kyauta, to ni dai kar a juyan baya. Ammar ya ce, sai dai idan ba mu zama cingon ba. Mansur ya ce, ku zama danƙo ma mai narkewa ya bi jiki. La, baka sani ba, ai mun zama. Nan suka kwashe da dariya yayin da Mansur ya nuna farin cikinsa akan wannan lamari tare da yi musu fatan alkhairi. Salisu da motar ta suka yi amfani wajen yin tafiya. Cikin ikon Allah suka ɗau hanyar ƙauyen Kura. Tun a mota ta kira wanda za ta yi wa maganar ta sanar da shi komai. Inda shi kuma ya tabbatar mata da insha Allahu komai zai zo ƙarshe. A.
Almuhimmin dai su yi ƙoƙarin haɗa hujjoji, sai a miƙa maganar gaban kuliya manta sabo. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a